Garin mana Harbo Zadul Ma'ad mun yi wa Allah godiya, saukar Qur'ani yau muke saukar littafi bai ɗaya.
A garin mu na Harbo Zadul Ma'ad mun yi wa Allah godiya, saukar Qur'ani yau muke saukar littafi bai ɗaya.
Da sanin ka ta'ala komai nake nufin zan fara.
Gamunan,
Taimaka mini ni dai komai nake ka bani basira.
gamunan,
Na riko baitoti yau ɗalibai nake wa ishara.
gamunan.
Yau a birnin Harbo na zo ni dan na yi musu nuni gani nan.
A garin mu na Harbo Zadul Ma'ad mun yi wa Allah godiya, saukar Qur'ani yau muke saukar littafi bai ɗaya.
Rabbi ƙara salati nan dai ga sayyadin sadati.
Gamunan,
Mai gida mai gona khairul anam sirrin zati.
gamunan,
Dan isarsa da girma Allah da daina daɗin sauti.
gamunan.
Mai tare da kasida in dai ka sani yau ma wannan gata nan.
A garin mu na Harbo Zadul Ma'ad mun yi wa Allah godiya, saukar Qur'ani yau muke saukar littafi bai ɗaya.
Shehunai da waliyai har ma sahaba mun sanyo su.
Gamunan,
Tabi'ai da sharifai domin aminta kalmominsu.
gamunan,
Mun riƙe su da girma har walidansu har 'ya'yansu.
gamunan.
A maza da lama'a da dusu muke musan girmansu ga sunan.
A garin mu na Harbo Zadul Ma'ad mun yi wa Allah godiya, saukar Qur'ani yau muke saukar littafi bai ɗaya.
Ni kiran da nake yi kowa ya gode sarki Allah.
Gamunan,
Gashi yau mun sauke daɗi kamar da babban sallah.
gamunan,
Dan sanar mu karatu sannan mu gane girman Allah.
gamunan.
Mun riƙe Qur'ani har da hadisan manzon Allah ga sunan.
A garin mu na Harbo Zadul Ma'ad mun yi wa Allah godiya, saukar Qur'ani yau muke saukar littafi bai ɗaya.
Na kira ga iyaye kowa ya dinga turo ɗansa.
Gamunan,
Dan ya sauke nauyi wanda ya wajaba kowa kansa.
gamunan,
Lahira ba fahi kowa ya gyara halayensa.
gamunan.
Dan tsare kayanmu daga wuta har da ma 'ya'yanmu ga sunan.
A garin mu na Harbo Zadul Ma'ad mun yi wa Allah godiya, saukar Qur'ani yau muke saukar littafi bai ɗaya.
Malaman da ka koyar domin su tsarkake 'ya'yanmu.
Gamunan,
Shehu Malam Sabo Allah ya ƙara da ya haɗa kanmu.
gamunan,
Sun kware sun goge lude ka baiwa sarkin damu.
gamunan.
Wanda ya turo su ya san suna da kaifin hadda ga sunan.
A garin mu na Harbo Zadul Ma'ad mun yi wa Allah godiya, saukar Qur'ani yau muke saukar littafi bai ɗaya.
Kun ga sai da karatu da ka gane shi dogo ne.
Gamunan,
In kwa babu karatu komai tsawon ka kai guntu ne.
gamunan,
Wanda an bai ilimi ko ba shi fada shi sarki ne.
gamunan.
Ba cikakken gata sai wanda an sanar Qur'ani ga sunan.
A garin mu na Harbo Zadul Ma'ad mun yi wa Allah godiya, saukar Qur'ani yau muke saukar littafi bai ɗaya.
Farko alaran ma Malam Sama'ila ai mun san shi.
Gamunan,
Har da Malam Ɗahe baba ƙarami mun sanyo shi.
gamunan,
Ga Kabir Ibrahim sannan ciki da Malam Shehi.
gamunan.
Kuma abban Malam Alhaji Isa Ibrahim ga sunan.
A garin mu na Harbo Zadul Ma'ad mun yi wa Allah godiya, saukar Qur'ani yau muke saukar littafi bai ɗaya.
Zana sa sunayen littattafan da ke saukar shi.
Gamunan,
Kam suna hadisan Majmu'ul Baharin mun yi shi.
gamunan,
Hayatul Islami zadin zaujaini mun san shi.
gamunan.
Min hajin tauhidi har da littafi na Muyassar gashi nan.
A garin mu na Harbo Zadul Ma'ad mun yi wa Allah godiya, saukar Qur'ani yau muke saukar littafi bai ɗaya.
Kun ga har da kula safi siratun nabi mun san su.
Gamunan,
Kana mun yi muharrar ɗaya biyu uku domin yi su.
gamunan,
Mukarrarar tauhidi giza'ul wuldani mun san su.
gamunan.
Mun yi har muku tare alƙur'ani ma mun sauke kamunan.
A garin mu na Harbo Zadul Ma'ad mun yi wa Allah godiya, saukar Qur'ani yau muke saukar littafi bai ɗaya.
Aljadidul fikihi mun yo saboda gyaran sallah.
Gamunan,
Irshadin su biyano mun yo ku je mu bayin Allah.
gamunan,
Kun ga wannan saukan littattafan mahaddar sala.
gamunan.
Daga nan sun kare sai ɗalibai na sa sunansu ga sunan.
A garin mu na Harbo Zadul Ma'ad mun yi wa Allah godiya, saukar Qur'ani yau muke
Ciki tabbas.
Ga mu nan.
Alhassan Muhammad na lura har da shi saukan nan.
Ga mu nan.
Da bikin ya Malam Sa'ad ma a cikin saukan nan.
Ga mu nan.
Na ga Maryam Inusa har da Khadijatu Malam Sa'ad ga ta nan.
A garin mu na Harbo Zadil Ma'ad mun yi wa Allah godiya. Saukar Qur'ani yau muke saukar littafi bai ɗaya.
Sani Yusuf Usman ai ɗalibanmu ne na san shi.
Ga mu nan.
Sayyadi M Sabo Abba Ahmad ma mun gan shi.
Ga mu nan.
Ibrahim mun kai la saukar mu har da shi na gan shi.
Ga mu nan.
Hajiya Madaki Maimuna Alkali Ibrahim gata nan.
A garin mu na Harbo Zadil Ma'ad mun yi wa Allah godiya. Saukar Qur'ani yau muke saukar littafi bai ɗaya.
Ummi Malam Sani Khadija Madaki mun ganta.
Ga mu nan.
Sadiya Magaji Umma Ibrahim mun santa.
Ga mu nan.
Rashida Ɗanladi Hafsa Lawan akwai sunanta.
Ga mu nan.
Hajara Qur'ani yau muke saukan littafi bai ɗaya. A garin mu na Harbo Zadil Ma'ad mun yi wa Allah godiya. Saukar Qur'ani yau muke saukan littafi bai ɗaya. Zadil Ma'ad mun yi wa Allah saukar Qur'ani. Da sanin ka ta'ala komai nake nufi zan fara. Godiya ga masoya komai nake nufi zan jira. Yau fa gani da baiti waƙa na zo kawai zan tsara. A garin muna Harbo Zadil Ma'ad mun yi wa Allah godiya. Saukar Qur'ani. Rami gane salati nan ne ga sayyadin sadati. Mai gida mai gona kairul anami sirrin zati. Dan isarsa da girma Allah da ni daɗin sauti. Zai tare da kasida in dai ka sani yau ma wannan gata nan. Zadil Ma'ad mun yi wa Allah saukar Qur'ani. Godiya da nake yi kowa ya goda sarki Allah. Ni kiran da nake yi kowa ya goda sarki Allah. Gahi yau mun sauke daɗi kamar da babban sallah. Dan sanar mu karatu sannan mu gane girman Allah. Mun riƙe Ƙur'ani har da hadisan manzan Allah ga su nan. Zadil Ma'ad mun yi wa Allah saukar Ƙur'ani wanda ya wajaba kowa kansa. Lahira ba fahi kowa ya gyara halayensa. Dan tsare kayanmu daga wuta har da ma 'ya'yanmu ga su nan.
A garin muna Harbo
Zadil Ma'ad mun yi wa Allah Saukar Ƙur'ani
godiya. yau muke saukar littafi bai ɗaya.
Kun ga sai da karatu wada ka gane dogo ne.
Bai ɗaya.
In kwa babu karatu komai tsawon ka kai guntu ne.
Bai ɗaya.
Wanda an bai ilimi ko ba hifa da he sarki ne.
Bai ɗaya.
Ba cikakken gata sai wanda an sanar Ƙur'ani ga su nan.
A garin muna Harbo Zadil Ma'ad mun yi wa Allah godiya. Saukar Qur'ani yau muke saukar littafi bai ɗaya.
Kun ga sai da karatu wada ka gane he dogo ne.
Bai ɗaya.
In kwa babu karatu komai tsawon ka kai guntu ne.
Bai ɗaya.
In kwa babu karatu komai tsawon ka kai guntu ne.
Bai ɗaya.
Wanda an bai ilimi ko ba hifa da he sarki ne. Ba cikakken gata sai wanda an sanar Ƙur'ani ga su nan.
A garin muna Harbo Zadil Ma'ad mun yi wa Allah godiya. Saukar Qur'ani yau muke saukar littafi bai ɗaya.
Farko alaran mamalan Sama'ila ai mun san shi.
Bai ɗaya.
Har da malam Ɗahe baban ƙarami mun san shi.
Bai ɗaya.
Ga Kabir Ibrahim sannan ciki da malam Hehi.
Bai ɗaya.
Kuma an ban malam Alhaji Isa Ibrahim bai ɗaya.
A garin muna Harbo Zadil Ma'ad mun yi wa Allah godiya. Saukar Qur'ani yau muke saukar littafi bai ɗaya.
Za na sa sunayen littattafan da ke saukar shi.
Kamin suna hadisan majmu'ul baharin mun yi shi.
Bai ɗaya. Zadul Ma'ad mun yi wa Allah godiya, saukar Qur'ani yau muke saukar littafi bai ɗaya.
Kun ga har da kulasa fi siratin nabi mun san su.
Bai ɗaya.
Kana mun yi muharrar ɗaya, biyu, uku duk mun san su.
Bai ɗaya.
Muƙarrar tauhidi giza'ul wuldaini mun san su.
Bai ɗaya.
Mun yi haramu kutare alƙur'ani ma mun sauke bai ɗaya.
A garin mana harko Zadul Ma'ad mun yi wa Allah godiya, saukar Qur'ani yau muke saukar littafi bai ɗaya.
Aljadidul fiqhu mun yi saboda gyaran sallah.
Bai ɗaya.
Irshadin su biya ne mun yi, ku je mu bayan Allah.
Bai ɗaya.
Kun ga wannan saukar littattafan mahar da risala.
Bai ɗaya.
Daga nan sun kare sai ɗalibai na sa sunan ku bai ɗaya.
A garin mana harko Zadul Ma'ad mun yi wa Allah godiya, saukar Qur'ani yau muke saukar littafi bai ɗaya.
Alhamdulillah, alhamdulillah, salatu nabi karim.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف المرسلين وآله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Bayan haka, shugabannin wannan gari da babban limamin wannan gari da digacin wannan gari da mai girma babban limamin Jahun, sarkin malamai Alhaji Dr. Hamza Umar, da sauran manya-manyan baki wanda suka halarci wannan guri, da 'yan uwana ɗalibai, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillah. A madadin ƙungiyar Islamiyya ta ƙaramar hukumar Jahun, muna taya wannan makaranta murna da farin ciki da wannan sauka ta Alƙur'ani mai girma wadda za a gabatar a wannan rana. Sannan muna taya wannan ɗalibai murna da samun Alƙur'ani mai girma. Sa'an nan muna ba su shawara su waɗannan ɗalibai da su kula da wannan karatu na Alƙur'ani da suka samu, domin da yawa ana ta yin karatuttuka, amma matsalan da ke faruwa da an yi kuma sai a bar shi ya baje. To da fatan wannan ɗalibai za ku yi ƙoƙari wajen kiyaye abin da kuka haddace na Alƙur'ani mai girma. Bayan haka muna taya iyayen wannan ɗalibai murna, su ma da suka dage suka sauke nauyin da Allah ya ɗora musu. Iyaye mu sani karantar da waɗannan yara nauyi ne a kawunanmu, amma idan mun ɗauke su mun kai su makaranta, malamai sun ɗauke mana nauyin, to sai mu ƙoƙari kuma mu kula da wannan zuwan ɗaliban makarantar. Babu shakka, kamar yadda mai jawabi na farko ya gabatar, wannan gari sai dai ai gode wa Allah, domin karatun Alƙur'ani dai ya samu gindin zama a wannan gari. Allahumma illa sai kuma a dage wajen ganin cewa yaran nan da abin da suka karanta kuma ana sa cikin ayyuka. Ana wannan saukar ta bana ta bambanta da sauran da dama, saboda gashi ba iya Alƙur'anin ba, an lissafa mana littattafai iri-iri wanda waɗannan ɗalibai suka sauke, kuma ba daɗi da ƙari ba iya yara 'yan mata ba, gashi na har da iyayensu wanda duk dai a nan za mu ga a saukan nan za a gabatar da su. Babu shakka ƙungiyar Islamiyya tana taya ku murna, tana kuma fatan alkhairi. A madadin shugaban wannan ƙungiya Malam Salisu Hamza, muna fatan alkhairi, Allah ya sa albarka wannan sauka. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Allah saka malam da alkhairi sa wannan bayanai da ya mana masu daɗi. Saboda haka ajanda ta gaba, takaitaccen jawabi daga bakin sakataren ilimi na ƙaramar hukumar Jahun, Malam Musbahu Ahmad Tijjani, wanda Allah bai sa ya sa bai samu damar zuwa ba. Shine za mu gayyaci Malam Sunusi Jafar a madadin shugaban sakataren ilimi na ƙaramar hukumar Jahun. Malam Sunusi Jafar.
الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا مولانا محمد صلى الله عليه وسلم. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى. Manya-manyan shugabanni, musamman sarkinmu da limaminmu da mai girma sarkin malamai, limamin Jahun Dr. Sheikh Malam Umar, da sauran limamai da suke wannan guri da alarammomi Da attajirai da zunzurutun matasa da kuma 'yan uwana ɗalibai da suke zaune a wannan guri, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. A madadin shugaban ma'aikatar ilimi na karamar hukumar Jahun, wanda bare da shi muka zo wannan sauka da aka yi bara tare muka zo da shi, cikin hukuncin Ubangiji yau da safe wani uzuri ya same shi, ya ce lallai lallai a zo a wakilce shi a wannan guri. Da farko yana taya malamai na wannan makaranta murna kasantuwar ƙololuwar daraja da suka samu, wanda ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yake cewa khairukum man ta'allama alqur'ana wa 'allamahu. Mafi alkhairin mutane daga cikinku, mafi bita mutane daga cikinku su ne wanda suka karanta alqur'ani kuma suka zo suka karantar da shi. Yace lallai yana taya manya-manyan malamai na wannan makaranta wannan fifiko da Allah ya zaɓe su ya ba su, wanda su gasu sun ɗosana a gurin malam, su kuma yau gasu su ma sun zo suna koyarwa. Haka nan ya ce a yi kira ga iyaye, a gaya musu cewa ba abin da za su ce wa wa'annan malamai, amma wannan malamai suka zo suka rungume shi hannu biyu, kamar yadda Allah subhanahu wataala yake cewa ya ayyuhal ladzina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara wa quduha an-nas wal hijara alaiha mala'ikatun ghilazun shidadun la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Lallai wannan umarnin su sai suka karɓe wa iyayen, wannan a haƙƙi ne akan iyaye, amma malaman nan suka zo suka karɓi wannan haƙƙi, suke tarbiyantar da yaran nan har ta kai yau ga su suna saukar alƙur'ani. Bayan nan ya ce wannan makaranta hukumar ilimi ba za ta iya manta da ita ba. Shekara 40 ɗin nan da wannan makaranta ta yi, dama tana tafiya ne kafaɗa da kafaɗa da hukumar ilimi, wanda wannan makaranta ya ce ba zai iya manta gudunmuwar da wannan makaranta take ba hukumar ilimi matakin farko ba, musamman wurin shiga musabakoki na alkur'ani da shiga musabakoki na wato ilimi wanda ake gabatarwa. Yanayi wa wannan makaranta fata alkhairi da dukkanin malamanta da wannan gari gaba ɗaya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Allah ya saka Malam Sanusi Jafar da alkhairi bisa wannan jawabai da ya yi masu daɗi. Ubangiji Allah ya mai da su gida lafiya, inda suka zo lafiya Allah ya sa su koma gida lafiya. Sannan muna yi wa babban limamin karamar hukumar Jahun shi ma barka da zuwa. Saboda haka za mu kira sai kasida da za a zo a yi daga bakin ɗalibai mata, wacce za ta gabatar da kasidar nan, kasidar makaranta. Yawa za mu kira Ladidi Munkaila, za ta zo ta gabatar da kasidar makaranta. Ladidi Munkaila.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم. Zan yi kasida da matsayin mu na tsofin ɗalibai ta wannan makaranta ta Zadul Ma'ad Islamiyya Arabi Sabuwa, ƙarƙashin Malam Sabo Hassan babanmu. Bismillahir Rahmanir Rahim. Zadul Ma'ad tana kiran ku, mazan ku da mata dukkaninku.
Ku zo ku ba da gudunmawar ku domin yara su karatu.
Allah sarki mai iyawa, mai rayawa, mai kashewa.
Mai gyarawa, mai daɗawa, ya sarki masanin bukatu.
Allah shi ne dai buwayi, ba shi da farko ba iyaye.
Ya masanin fili da ɓoye, kaman dama kan yin karatu.
Na yi salatu da sallama wa gasidu Muhammadu kafi kowa.
Ali sabatu baragewa dan su ne masana karatu.
Shi fa karatu wajibi ne kun ka musulmi dan ka gane.
Dan bari sun Mustapha ne, wa zai cewa ya wadatu.
Tun da yake shi wajibi ne, ba a hawa sama sai da tsani.
Ya malam dan dakace ne, zan yi kira manyan sarautu.
Alhaji Idi na mu sarki, na yi kira a gare ka zaki.
Ya Allah sarki saraki, ka bar yara sun yi karatu.
Har bagari ne har da hansu, ga su mutane ne nitsatsu.
Kar ku bari yara su watsu su Zamto ba sa yin karatu.
Sarki Tijjani Aqilu dan Allah domin Rasulu.
Dan darajar Sarki Jalilu kamar yara sun yi karatu.
Tun da yake ka san abin nan, ka daɗe da sanin halin nan.
Yalla bai ya sa ka zauna bar yara ba sa karatu.
Na miƙe ba tsaitsaya gun hakimai fa nake tsaya.
Karatu.
Hakimai haƙƙi a kan ku dan Allah shi ne ya ba ku.
Ba shakka zai tambaye ku dan shi ne sarkin sarautu.
Hakimai na zo gare ku na buƙaci gudunmawar ku.
Tallafin kuɗa gajo ku kan wannan harkar karatu.
Sa sarki har ma makama yalla bai da ciro mahima.
Babu waziri kai na kama kan maganar gyaran karatu.
Na yi kiran karamar hukuma duk wani mai tsoron kiyama.
Samu zama a cikin salama to ya tsaya ya ga an karatu.
To fa ciyaman kai na kama tun da yake kai ne hukuma.
Yanzu a yau ka sami dama sai ka tsaya gyaran karatu.
Na miƙe ni zani dutse dan fatan akwai nutsatse.
Na yi kira sai sanya dutse kan harsashin yin karatu.
Ya gwamna ka sami dama sa ya shi. Alhamdulillah, alhamdulillah.
Kun tashi ga sadaka ne.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا وحبيبنا محمد عليه الصلاة والسلام، وعلى آله وصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Masu girma sarakunan wannan gari, har ba tsohuwa da har ba sabuwa, masu girma manyan limaman da suke wannan guri da manyan malamai, alarammomi, masu girma malaman wannan makaranta, wa ala ra'asihim shi Malam Sabo, sauran mutanen da Allah ya kaddara zaman sa wannan guri a wannan lokaci, ɗaliban wannan makaranta maza da mata, manya da ƙanana, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya kuma kaddara haɗuwar mu wannan guri a daidai wannan lokaci wanda ake bikin sauke karatun Alkur'ani, wanda shine afdal kitabin fil alam, mafificin littafi a wannan duniya, ɗaukaka da karama da kasancewarsa maganar Allah subhanahu wa ta'ala, da kasancewarsa shi kadai ne littafi da Allah ya yadda ake haddacewa a cikin littattafan da Allah ya saukar. Wannan ba karamar baiwa ba ce kuma ba ƙaramin muhimmin al'amari ba ne. Muna fata Allah saka kowa da alkhairi. To game da maganar gina makarantar Islamiyya, Allah Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya riga ya sanya kasancewar ɗan adam. Farko sai ce sadaqatul jariya, sadaka jariya, wato sadaka wacce take mai gudana ko da bayan mutum ya mutu ya koma ƙarƙashin ƙasa kenan. To daga cikin jerin abubuwan da malamai suke bayyanawa na cewa suna matsayin sadakatun jariya, akwai gina makaranta, akwai gina masallaci, akwai gina rijiya, akwai dasa bishiya mai inuwa ko mai 'ya'ya ko mai 'ya'yan da bishiyar gaba da inuwa gaba ɗaya, akwai renon ɗan adam. Wannan duk ƙarƙashin sadakatun jariya a nan suke. Na biyun kuma ya ce mana ko ilimin yin tafa'u bihi, mutumin da Allah ya sa ya bar ilimi, kamar yadda waɗannan malaman makarantar suke ƙoƙarin koyawa yara da manya ilimin addini, muke fatar wanzuwar irin ilimin da suka koya a doron wannan ƙasa ko sun mutu. Wannan shi ma na cikin abin da Allah subhanahu wa ta'ala zai gudanar wa da masu yin haka ladan su ko bayan sun mutu. Daga nan abu na uku shine wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa aw waladun salihun yad'ula, ko mutum ya mutu ya bar yaro na gari na kirki wanda zai riga yi masa addu'a bayan ya mutu, to wannan addu'a Allah zai kai masa ladanta. Ƙarƙashin karantarwar Islamiyya ake samun tausayawa a cikin zuciya, yadda mutum zai girma ya fahimci cewa akwai buƙatar ilimin da ya samu shi ma ilmantar da waɗansu.
Dan su masu amfani da ilimin da malaman su koya masa. Sannan a ƙarshen islamiyya ake iya ganewa cewa aikin alkhairin da mutane suka yi, domin duk wanda ya karatu a makarantar islamiyya ya san cewa waɗansu ne suka yi ƙoƙari suka gina dan ta zama sakatun jariya a gurinsu, shi ma zai ƙoƙari ya ga cewa irin wannan ladan bai wuce shi ba, matuƙar ya samu dama zai gina. Sannan kuma duk wani gini da kake ganin sa a duniya gabaki ɗayansa, duk ginin da ka yi shi a faɗin duniyar nan, in dai ba ginin masallaci ba ne, in dai ba ginin makaranta ba ne, to wannan hasaratu ne ala sahibi. Wallazi yabqa ajruhu inda Allah huwa bina'ul masjid aw bina'i al-madaris al-islamiyya wallati tudras fiha kutub Allah, kitab Allah subhanahu wa ta'ala wa ulum ad-diniyya. To saboda ka idan ka duba ƙarƙashin wannan za ka cewa a gini da ake faɗin duniyar nan babu wani gini da ya wuce ginin masallaci alkhairi a duniya, babu shi. Sannan kuma daga nan sai ginin makarantar islamiyya wadda ake gina ta domin tarbiyyar da 'ya'yan musulmai akan al'amura na addinin musulunci, tun daga babban littafin shi da alkur'ani da hadis rasul sallallahu alaihi wasallam da kuma kutubul fiqhiyya wanda ke karanta su domin gyara ibada da mu'amala da sanin zamantakewa. To idan aka yi watsi da wannan, an rushe alkhairan duniya ga baki ɗaya kenan. Muna fata ka bata faru ba. Saboda haka a ƙarshen wannan muna kira ga dukkanin al'umman da suke wannan gurin, da duk wanda suke jiwa wannan magana a ko'ina suke, da duk wanda za a kai musu labarin abin da ya gudana a nan. Ya faɗa ya ce lalle lalle su wannan ko ka mutu kana ƙarƙashin kabarinka, Allah ba zai sa a daina rubuta maka ladan wannan aiki da kai ba. Gashi nan ya faɗi sadakatun jariya, kuma tabbatar da cewa gina makarantar islamiyya tana ƙarƙashin wannan. Ba dan kuɗi kake yi ba, dan tarbiyyar 'ya'yan musulunci ne, ba dan komai kai ba, kai ne dan gina addinin ka, dan ka kai ma ka bar wani amfanin duniya wanda bayan ka mutu za a yi amfani da shi. Saboda haka kowa ya ƙoƙari da cewa a iya damar da Allah ya bashi, ko ya gina makaranta islamiyya, ko ya taimaka a gina, ko bulo ɗaya ka bayar aka gina makarantar islamiyya, wallahi Allah ba zai maka watsi da wannan bulo guda ɗaya da ka sa a ginin makarantar islamiyya ba. Haka ginin masallaci, bulok ɗaya ko buhun siminti ɗaya ka bayar aka kwaba da shi aka ɗora wasu bulan a gurin wannan ginin, to insha Allah ladanka matuƙar wannan makaranta tana gudana, to Allah ba zai sa a daina rubuta ladan da za a baka ba na wannan abin da ka sa. A ƙarƙashin wannan ya kamata cewa duk wani wanda ke wannan gurin ko ya ji abin da aka faɗa, ya ga cewa kafin ya bar duniya, domin dole zai barta, ya yi ƙoƙari ya ga cewa me yayi ne ki a cikin waɗannan abubuwa guda uku wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, ya yi alƙawarin cewa ba za a daina baka ladan su ba matuƙar kana nan ana amfani da abin. Ko ka koya ilimi, ga malaman nan islamiyya Allah ya horar da su, kawai abin da ya kawo yaya su kuma su zage su koya, su suna sadakatin jariya a nan domin suna ba da ilimin da ake amfani da shi a wannan duniya. Kai ma ɗan kan ya taso ya ƙoƙari ya karanta wannan. Wannan shine tafiya ta addinin musulunci, wato tafiya na al'umma mutamasika mutawahhida wacce take a haɗa kanta a wannan tafiya imaniya, tafiya ta ibada ilahiyya. Wannan shi ne abin da muke fata a wannan tsari. Saboda haka musamman ita gidan makarantar islamiyya wanda ita ce ake ce mai bayanin saboda ita, saboda haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kwadaita da fi ya kwadaita da mutane akan aiki da shi. Saboda haka yan uwa musulmi, da wannan nake kira da babban murya da cewa duk lokacin da ka dace ga wani aikin alkhairi ya fito, kai kana da dama, karkare na abin da kake da shi. Kaka ce sai ka ba da komai kamar yadda kowa ya bayar. A'a, kowa da iya kokarinsa. Abin duk da ka fitar ko menene, in dan Allah ka bayar, za a yi amfani da shi kuma Allah ba zai rena ba. Saboda ka ittaqillaha walau bi shaqqi tamra. In dai ka ji tsoron Allah ka kaddamar da wani ko tsagin dabino ne, Allah subhanahu wataala ba zai haramta maka ladan abin da ka bayar ba. Saboda kan ana ƙoƙarin gina makaranta da ka san ba za ka iya gina taka ko ka gina taka ma, kada dama ka sa hannu a ciki ka ba da gudunmawa yadda wannan gini zai kai ga cewa ya kai ya fara amfanin abin da aka gina shi dan shi. Allah subhanahu wataala haka yi wannan alƙawari ta bakin manzonsa Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Saboda ka yan uwa musulmi, muna sanar da cewa Allah baya da aikin lada komai kankantarsa.
Shi sa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam man tasaddaqa bi adli tamratin, wanda ya sadaka da misalin dabino ɗaya tak min khasabin halalin, amma wanda ya samu ta hanyar halal, fa inna Allah ya taqabbalaha bi yamini, Allah zai karɓi wannan da hannun damansa, wa rabbi hali sahibi, zai tarbiyyar da wannan ƙwallon saboda wanda ya yi kawaii ladansa, hatta taswaha buluwa, sai zo ta gara wa bishiyar da ba ta iyakan girma. To duka ladan na wannan mai dabino ƙwallo ɗaya ne. To daga ginin makaranta idan islamiyya ta zo za a gida, kaji za a yi a garin ko a wani gari kake da dama, ka sa hannu ka taimaka domin kada zai baka, domin Allah subhanahu wa ta'ala yudha'ifu liman yasha. Asalin abin da ka zai man ja'a bil hasanati falahu ashru amsalha, ɗaya Allah zai ninka ma sau 10, amma wa yudha'ifu liman yasha, Allah na ninninka wannan goma adadin da ba shi da iyaka ga wanda ya so. Abin da ya rage kawai ka ƙarfafa zuciyarka, ka ji abin da za ka yi kayi dan Allah kuma dan Allah ka gabatar, to Allah subhanahu wa ta'ala ba zai tozarta da ƙoƙarin ka ba. Ubangiji Allah ya ƙarfafa zukatanmu, ya ba mu damar sa hannu a cikin ginin alkhairi, musamman na makarantun islamiyya, don tarbiyyantar da 'ya'yayenmu akan hanya ta addinin musulunci kamar yadda ake buƙata. Da wannan zan ce subhanallah, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Ya ayyuhal ladina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida. Ittaqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti Allah wa rasulahu faqad faza fawzan azima. Duk abin da kai kai dan Allah, Allah ko zai rabutar da kai rabo mai girma. Alhamdulillah, assalatu wassalamu ala rasulillah. Allah saka muku da alkhairi. Assalamu alaikum.
Allah saka mana da alkhairi bisa wannan jawabai da ya masu daɗi masu faɗakarwa. Ubangiji Allah sa mu amfani da shi wajen gudanar da aikin alkhairi. Saboda haka za mu abu da gaba za mu kira shugaban makarantar nan Zadul Ma'ad Malam Saba Hassan domin takaitaccen tarihin makaranta. Zai zo gabatar da takaitaccen tarihin makaranta. Shugaban makaranta Malam Saba Hassan.
ومنقذنا محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم ذكرنا ما نسينا وعلمنا ما جهلنا فكسر لنا ما أخطأنا بجاه سيدنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم. In ce in bai bayanin kaddamar da ko farar da wannan makaranta da ba ni ya kamata in yi ba, waɗanda suka yi makarantar ya kamata su yi. Ni dai na san na fara wannan makaranta a shekara ta 1986. Saboda muka ɗauka yanzu muna da shekara 40. Ba zan yan watanni ne babu, ba zan iya iyakance waɗanda suka yi karatu a nan ba, sai dai zan ba da takaitaccen bayanin waɗanda suka taimaka karatun na zo yau. A wannan makarantar mun fara karatu ne da yara guda huɗu: Tanimu, Binta, Murjanatu da Fadima. Sai mutane suka ga ya kamata, ba su san ni ba, aiki ya kawo ni. Zanna suka yi imani da Allah suka kawo mini 'ya'yansu na fara karantar da su. Amadu Mabuga shi ya kai shiga ranar to kai Malam Amadu Mabuga shi fara kawo mini yara su Rashida. Daga nan tafiya ta zo har yanzu kawowa ake yi. Babban farin ciki na da jin daɗi na da Allah ya sa yaran da zauna a makarantar nan, Allah bai tozarta su ba, bai walakanta su ba, bai mai su 'yan ƙwaya ba, ko 'yan giya ba, ko wani lafan lalatattu. Da sun zama haka da na kaɗe, don saboda a kawo mini su ba sanni ba. Amma da zama mutanen kirki suka zama wani za a alfahari da su a kowace makaranta, A kowane ɓangare na addini, a kowane mataki na ilimi, to alhamdulillah, wannan shine babban tarihi na taƙaice. Na biyu, ina gode wa wanda suka taimaka mini akan wannan karatu, musamman waɗanda suka fara yin zuwa suka yin karatu. Makarantar nan ta ƙunshi fanni ne guda uku. Muna da yara masu karatun allo, muna da manya masu karatun littafi, muna da samari masu karatun dare. Ta wannan fuska makarantar ta bunƙasa, har yanzu almajiranta su ne masu makaranta a wurare daban-daban. Ba don samun haka ba, to da karatun bai kai haka ba. In ka sa kana yin abu, wani ma ina yi, to sai ka ji daɗi, abin alkhairi ne. In kana yin abu ba a yi, sai ka yi baƙin cikin ba mai koyi da kai. Amma akwai mutane da dama da suka fara ba mu gudun. Alarama Malam Yakubu gwani ne, madaci ne, masanin Alƙur'ani ne, har ma sai ka je ka yi tilawa a wani wuri ka zo harbo koyon karatu. Ko ba ka gaya mun ba? Ina daga cikin wanda ya karwawa mana gwiwa ta hanyar kawo 'ya'yansa, kuma duk sa'ad da za a yi taro zai zo, duk sa'ad da za a yi magana kan makaranta zai zo, zai kuma kawo 'ya'yansa. Wannan ba ƙaramin taimakawa yi mana ba a ma'ana, a zahiri. Mun zo maganan sayan fili, wannan filin da yanzu muke cikinsa, kullum sai na faɗa, wanda ya yi alkhairi dole faɗa alkhairin da yi. Alhaji Adamu Mai Kwano, mun zauna a Ganji, muna neman ₦8,000 da za mu sai plot guda biyu, ya ba mu 6,000. Ya aiko Malam na Iyabo, ya ce masa ya zo ya karɓi 6,000 ya kawo mana, shi muka biya wannan fili. 'Yan makaranta mun samu sile biyar biyar, muka tara 2,000. Alhaji Salisu, Allah ji kansa. Alhaji Sabo Mai Dila, Allah ji kansa. Alhaji Kada, Allah ji kansa. Wanda ya saura a cikinsu shine Alhaji Muhammadu Gawe, sai Malam na Iyaban da kan da Malam Ahmadu Buga da kan suke yawo a kasuwa ran Litinin suna neman gudunmawar gina wannan sayan filin wannan makaranta. Markazin su ne mabarata suke zuwa suke neman taimakon sile 2, sile 1. An gaban zan suna ne. Wannan gudunmawa ɗansa Alhaji Idi ya ba da gudunmawar da ya sai siminti ya ba mu, ya ce don mu cire foundation. Mai baru har shebura ya kawo mana don mu yi aiki da shi. Yaran da suke makaranta a lokacin, bari sunanku. Yara da dama su suke je suke noma a gona da aka bani aro, gonansu Alhaji Danwala, muka yi shinkafa, suka zo suka sai, muka sai da shinkafar, muka sai siminti, muka sai yashi. Malam da Aminan Dalli, Idi Dalli, shi ya cire mana foundation. Wannan gudunmawa ce ta yi wannan ruwa haka. Muhammadu Anya sai da ya gina mana rijiya don nan wurin ba komai ba gida, kuma wannan injin da muke amfani da shi, shi ya ba mu. Shi ya sa mana gasilan fitarar ruwa guda uku domin makarantar dare na samari. Ba sunansu?
Waɗannan taimako da waɗannan suka bayar shine ya haifar da wannan abun zuwa ga yau. A cikin gudunmawa, Hajiya Hassana ɗan Baba ko kuma Hajiya Hajiya Kwaino, ita ce ta mana rumfuna a makaranta a can Aganji, ta mana rumfuna guda uku. Musa Idris, Musa Bala, shi mana rumfa guda ɗaya ta gidan da nake zaune a ciki. Waɗannan rumfuna tasu shine muka saka su da yara waɗanda suke yin karatu a wannan lokacin. Alhaji Muhammadu Dogo, Alhaji Muhammadu Dogon, Dogon Dorai, Dogon Dorai, wancan mai katon gidan can, Alhaji Sule, shi ya ba mu Ƙur'ani, rubutunmu na mutum bugun Zaria, sama da yara 60 da shi suke rubutu suka sauka. Sai dai wannan ya ɗauka ya ba mu wannan, wannan ya ɗauka ya ba mu wannan, har saukansu. Ina gode wa Malam Ibrahim Ɗangata, Allah ji kansa, ya ba mu gudunmawa, sa da in ya zo karatu, allunan yara sai mutum ya musu rubutu don ya samu daman ya karatun sai tafi. Don lara ya ba da gudunmawa wajen tabbatar da wannan karatu. Sai a ƙarshe, ko kusa da ƙarshe, na gode wa malaman da muka zauna da su kafin malaman Sarki Hassan Jahun, lokacin yana sakataren ilimi a local government da Jahun. An ɗauki malaman makaranta, Malam Umar Sale, akwai Baban Ɗaye. Wallahi an gama ɗauka, sai ya ce mini to in taho gida, sai ya aiko a bashe. A cikin malaman nan wa kake so a ɗauka guda ɗaya? Na ce a ɗauki Baban Ɗaye. Wallahi ya cire sunan ‘yarsa, ya soke sunanta, ya ba Baban Ɗaye wannan ofa, ya ɗauke shi. Ba ƙaramin adalci ya mana ba, ya taimake mu a wannan lokacin. ‘Yarsa ce ta cikinta, aka ɗauke ta aikin, amma muka je neman kukan ya taimaka mana, ya yarda ya cire ‘yarsa ɗin, ya ɗauki Baban Ɗayen, har ya tsufa yana aikin. Wannan ya mana gudunmawa ta ƙarfafa wannan makaranta. Bayan duk sa'ad da ya zo garin nan, sai ya je makarantar Aganji, kuma ba ta cikin syllabus ɗinsa. Duk sa'ad da ya zo inspection nan, sai ya zo makarantar Aganji. Wannan suna daga cikin waɗanda suka taimaka mana. Malamanmu na wannan lokacin, Baban Isa, Malam Haruna Baban Ɗaye, Malam Siraja, sai kuma yara 'yan makaranta, wanda ya ƙwari sai mu ba shi wani wurin, wanda ya ƙwari ya ba shi wani wurin. Buri, buƙata, duk shekara muna faɗa. Ba mu da wani niyya, ba mu da wani aiki, Allah ka shaida, illa don hidimar addinin Musulunci. Ba muna karatu ne don wani ya sa ba, ko don a burge wani, ko don a koyar ma wani. Allah ka shaida haka. Don haka muka wayi gari, makarantar ta kawo wannan lokacin da duk waɗanda yanzu suke takama a nan, zan ce to gidansu ne. Don haka a gida suke, don haka ba na jin wani abu tare da su. Sai dai muna roƙon Allah, ina roƙon Allah don darajar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, jama'a ku taimaka ma addini. Ba zan ce ku taimaka ma gari ba, ku taimaka wa addini, ‘ya'yanku su yi karatu. Zan gode wa Allah, dama a nan makarantar Allah ya azurta mu waɗanda suka haddace Alƙur'ani. Allah ya azurta mu da waɗanda suka kai matsayi gwargwado a ilimi. Har matan aure sun sauke risala.
Sun ba da ƙawa'idi, sun kai ga risala. Har matan aure, yara ƙanana ga su can sun gama ƙawa'idul Islami kamsu, kowane ɗayansu tun daga muka koma ahalari. Wa yajibu alai an yi aman awwal ma yajibu alal mukallafi an yi ariba hudud a kuma ga alariba. A'a, ba rana ba ko na ku kira ni ana ki sai da kwambar. Don haka a taƙaice to yaran nan kowace duk da ya karatu a nan, duk abin da muka mashi na addini mun koya masa, mun kwatanta masa. Duk wacce ta yi karatu, duk abin da muka gaya mata, sallah tun daga tsarki har zuwa sallah kabla da badi. To a roƙo ne nake son tunatar da hukuma. Don haka malaman islamiyya to amana ne a hannunmu, wallahi sai Allah ya tambaye mu. ₦20, ₦50, ₦100, sai ka tsaya gaban Allah in baka faɗi abin da ka sani ba. Ina kira malaman islamiyya a duniya gaba ɗaya su taƙaita dogon jawabi, su koya wa mutane ibada. Bas ya ƙare. Ka taƙaita dogon jawabi, koya musu ahalari ko ƙawa'idi ko ma littafi za ka koya musu ibada kawai, sai Allah ya tambaye ka. Kowane malami na islamiyya ya tabbatar da yaransa sun iya karatun Alƙur'ani gwargwadon hali. Wanda Allah masa baiwa ya haddace, wanda bai samu dama ba ya samu na sallah. Akwai amana a kan mu malaman islamiyya, dole mu sa tarbiyyar 'ya'yan mutane a zuciyarmu saboda Allah. Yaro ya tashi ya yi karatu ba tarbiyya, ta yi karatu ba tarbiyya, wannan kuskuren tsarin ƙasar nan ne. Ina roƙon hukuma ta duba syllabus da ta sa a makarantun islamiyya, primary, junior, senior, tana da subject guda 9 wanda ya yi sakandare, wanda ga makarantar islamiyya yana da subject 18, ya zai iya, wanne zai iya? Hukuma da duba subject 18. Ka yi makarantar higher Islamic, baka ci English ba, baka ci ba. Wanda ya yi makarantar sakandare bai ci Islamic study ba, ya ci. Ina masa sakayya da alkhairi. Abinda muka yi daga farko zuwa yanzu, Allah ka yafe mana mun kai kuskure, wanda muka yi daidai Allah ya ba mu ladansa. Dukan waɗanda suka samu zuwa nan da waɗanda za zo nan gaba, muna fatan Allah ya saka musu alkhairi. Kuma muna gode sarkin malamai, ko sarkin malamai local government Jahun, Malam Hamza Umar. Muna gode ma wakilin limamin Kafin Hausa, duk shekara muka kira shi sai ya zo, ya turo mana alkali, ɗansa alkali, kuma ya wakilce shi a nan wurin. Yanzu ta yi zai zo ya jawabi. Duk wanda ba samu zuwa ba, muna musu fatan alkhairi, Allah ya saka musu alkhairi. Wanda suka wakilce su, Allah kai su gidajen su lafiya, Allah kar su kan fitina, Allah mana jan gora bisa ga addini. Askar lali walakum.
Allah saka malam da alkhairi. Zan yi amfani da wannan dama na yi wa Honorable Vice Chairman na karamar hukumar Jahun barka da zuwa wannan guri. Honorable Rabi Salisu Haro, muna maka barka da zuwa wannan guri. Sai ajanda ta gaba ita ce kusan ta biyu a wannan abin namu, domin ita ce babban muhimmanci, tana da kaddamar da gidauniyar ci gaba da ginin ajujuwa guda biyu na wannan makaranta. Za mu gabatar da gidauniya na ci gaba da ginin ajujuwa guda biyu da muka fara a wannan makaranta. Chief Launcher shine Honorable Awala Harko. A madadin bayanan zai za kira Malam Musa Hamza, zai zo kaddamar da wannan gidauniya. Malam Musa Hamza.
Naira ɗaya daga naira 1 zuwa naira miliyan 1.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Bayan haka, a manya-manyan malamai da shugabanni da iyaye da kakanni da abokanai da yayye da ainihin wato almajirai da kuma iyaye mata, ina mana sallama ta addinin musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullah. A madadin shugaban hukumar zaɓe ta jiha Alhaji Muhammad Awalu Ardo, da shi ya kamata ya gabatar da wannan bayani, duba da cewa a yallaɓai baya nan saboda uzur da ya kama shi, ya yi tafiya zuwa Gumel wajen ɗaurin aure da aka gayyace shi, bayan da ya zo nan ɗin tun kafin a fara gabatar da tsare-tsare, domin ni shaida ne, mun zauna a masallaci tare da shi da kuma sauran malamai da limamai gaba ɗaya, sun yi magana da shi da malam, malam ya yi jawabai kuma ya faɗi abin da ya kamata ya faɗa na uzuri, kuma malam ya masa uzuri ya tafi. A musamman sarkin malamai, limamin Jahun, Malam Hamza Umar, wanda shi ma daga cikin malamai na da muka zauna ƙarshen su a Gumel lokacin da muna makaranta, ya ja hadisi a nan mai mahimmanci wanda shi ya kamata mu ɗora a matsayin mabuɗin wannan maganar. Hadisin yana cewa idan ɗan adam ya mutu, ko idan bawa ya mutu, ko idan mutum ya mutu, to duk ayyukansa gaba ɗaya sun katse, sun yanke, ba za a dinga rubuta mai lada ba, sai dai ilimin da ya karantar ko sadaka jariya da ya gabatar lokacin rayuwarsa, ko kuma ɗa nagari da ya haifa ya masa tarbiyya na masa addu'a bayan rasuwarsa. To mahallin shahidinmu shine sadakatun jariya, sadaka mai gudana. Idan an ce sadaka mai gudana, abu dai mai faɗi yanwa, dasa bishiya ya shiga, tona rijiya ya shiga, ainihin wato gina makaranta ko masallaci ya shiga ciki. To alhamdulillah, yanzu muna kan gaba ta abin da ya shafi a ginin ajujuwa guda biyu a wannan makaranta mai albarkar Zadul Ma'ad, wanda shugabanta ya yi bayani cewa yau shekara 40 kenan yana ba da gudunmawa shi da mataimakansa wajen karantarwa da yara, matasa, matan aure da 'yan mata. To malam ya yi wannan ƙoƙarin da shi da mataimakansa. To sauran mutane malam ya ambaci gudunmawarsu ɗaya bayan ɗaya a nan wajen. Allah ya saka ma kowa da alkhairi. Shi malam Allah ji kan walidansa, kuma Allah ƙara tsawaita mara kwana mu ci gaba da amfana. A nan yanzu abin da ya saura shine a tsakankaninmu mutane, wacce irin gudunmawa za mu bayar don cimma burin ginin wayannan ajujuwa gaba. To a nan ne muke cewa 'yan uwa, muna kira ga duk wanda yake musulmi, namiji ko mace, ko yaro ko babba, ko mawadaci ko talaka, ko almajiri ko malami, ko mai mulki ko marar mulki, da ya san ya ɗauki wata gudunmawa ta musamman ya sa a cikin wannan asusun da baya zama dormant. Ma'ana wannan asusun ba a rufe shi, ba za a rufe shi ba sai har idan an daina amfani da wannan abun da mutum ya sa ainihin hannun jarinsa a ciki. Don haka muna kira da babbar niyya cewa yanzu lokaci ya yi kowa ya jefa abin da zai jefa a wannan asusu. Bari ɗan bamu wani abu gajere. Manzo sallallahu alaihi wasallam lokacin da ya buƙaci gudunmawa a wajen zaratan sahabban nan nasa masu murfa masa baya da goya masa baya, ya ce su kawo gudunmawa taimakon addini. Abubakar Siddiq, wanda ya fi kowa imani bayan manzo a cikin wannan al'umma sallallahu alaihi wasallam, da ya je gida sai ya tattaro duk abin da ya mallaka na dukiya ya kawo wajen ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, ya ce gashi wannan na bayar saboda Allah. Manzon Allah ya ce sun baka baro iyalanka a gida? Ya ce na baro musu Allah da manzansa.
Saboda shi imanin zai iya ɗauka ya kawo duk abin da ya mallaka. Amma da ni da kai imanin bai kai mu kawo duk abin da muka mallaka ba, sai mu koma gida muna tagumai, muna mako, muna kashi, wala Allah ma muna ciza yatsa. To gwargwadon abin da zaka iya, ₦10 ce, ₦1,000 ce, 100,000 ce, miliyan 1 ce, ka inda wanda zai kawo biliyan guda ma ana da buƙata, domin ba iya ajin biyun ne buƙatar makarantar kadai ba. Bayan aji biyun ana buƙatar a kewaye makarantar, bayan aji biyun ana buƙatar a samun makaranta da abin da ya kama da wanda ana buƙata a wannan makarantar. Idan muka tuntuɓa gaba za mu ga Umar Faruk, shi kuma da ya je sai ya raba dukiyarsa kashi biyu, sai ya kawo manzan Allah kashi ɗaya. Sai manzan Allah ya ce, me ka baro wa iyalinka a gida? Ya ce, na bar musu kwatankwacin abin da na kawo maka ya ma'aikin Allah. Dama Umar ne ya ce idan an yi abu a musulunci Abubakar yana riga shi ya wuce kowa. Sai ya ce to wannan karin ya sun yi takara. Sai maza maza ya je raba ya kawo rabi. Ashe shi bai san shi kuma ɗungurum gaba ɗaya ya kawo ba. Da haka yan uwa da shugabanni da attajirai da malamai da ɗalibai da maza da mata, ana kira da babban murya kowa ya kawo gudunmawarsa wannan makaranta don a samu a asasa abin da ake buƙata a asasa. Bari mu faɗa mana wani abu guda ɗaya. Mun gina masallaci a can wurin da muka samu fuloti guda biyu. Mace ce a garin nan ta ba da kuɗin fuloti guda ɗaya a lokacin ₦60,000 ta shirya aljihunta ta bayar. Malam ya ambaci mahaifinta da zuwa Alhaji Adamu da ya ba da ₦6,000 wajen sayan filin wannan makarantar. To wancan 60,000 ɗin ma daga Essa mai suna Hajiya Sadiya mata Alhaji Ɗallai, ita ce ta ba da ₦60,000 aka sai fuloti guda aka gina masallaci. Gashi na ana ta sallah, ana karatun Alƙur'ani, ana karantar da 'ya'yan mutane. Ana sallar Juma'a. Kullum ana rubuta mata lada ba yankewa, sai idan masallacin ya rushe gaba ɗaya ba a wani abin alheri da samun lada. Da haka yan uwa muna fatan da Allah a sa gudunmawa a ainihin wato wannan asusu. Wanda ya shirya yanzu zai iya kawowa tasa, wanda kuma bai shirya ba a bashi akawun nan ba ko na malam ko na makaranta. Shi mai wannan filin sun yi alƙawarin su shi da malam a masallaci. Ubangiji ya wuce gaba ya zama gatan wannan ƙudiri. Allah ya sa a cimma manufa da burin wannan abin da aka sa a gaba. Wannan makaranta Allah ƙara mata albarka. Shi kuma malam zan ƙara nanatawa, Allah ya ji kan walidansa, Allah ƙara wa rayuwarsa albarka. Wato malam kusan in ce shi ne uban duk wani malamin islamiyya a nan garin, sannan kuma shi ne uban duk wata makarantarsa ce uwar duk wata islamiyya a nan garin. Muna ƙara fatan Allah ya saka mata alkhairi, Allah ya sa aljanna ce makomar mu da shi gaba ke ɗaya. Wa sallallahu wa sallim. Shu'aibu mai gida Aujara ya ba da kuɗi naira na gugan naira dubu na gugan dubu har 50, ya ce gashi a sa a gidauniyar wannan makaranta. Allah ya saka mana mafi alkhairi. Alhaji a Sabo ɗan jatin marigayi ya ba da ₦1,000. Ok, iyalansa sun ba da ₦20,000, sun ba suka ce a sa a asusun wannan makaranta. A mataimakin shugaban ƙaramar hukuma ga ƙoƙo nan na bara na wannan makarantar zuwa gare ka da kai da ainihin wato mai gidanka da kuma sauran dukkanin ainihin wato shugabanni da suke wannan ainihin wato wurin gaba ke ɗaya. Assalamu alaikum warahmatullahi. To, ga kuɗin Alhaji mai gida a hannu ₦50,000.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sunana Alkali Nura Abdulwahab Hassan, kafin Hausa. A madadin mahaifinmu Malam Abdulwahab Hassan ya turo mu da gudunmawa ta gina wannan azuzuwa a wannan makaranta mai albarka, wadda wannan makaranta tun a wajen 1980 wani abin da aka fara ta sananniya ce tuntuni tun ana tsohuwar jihar Kano, tun kafin a yi jihar Jigawa da wajen shekaru 8 ko 9. Saboda haka tun a tsohuwar Kano In ka ji ana larabci a wurin maulidi gaba ɗaya a jihar Kano, to ɗaliban wannan makaranta ne. Ruwa na ƙasida. Gaskiya ni dai tun a wajen 1980 wani abu ɗin da aka fara ake wannan zagayen maulidi, a wurinsu muka fara jin waƙe irin na larabci, in banda waƙe na larabci da ake koya mana a littafai tun muna 'yan ƙanana ƙanana sosai kuwa. Don haka wannan makaranta ce da tun a waɗannan shekaru ni kaina na zo wannan harban maulidi. Dama dai harban sananniya ce tuntuni a harkar ilimi gaskiya da kuma a hidimar Alƙur'ani. Saboda haka tun daɗewa, tun ana tsohuwar Kano ma ana kwatance da harba ƙwarai da gaske, tun karatun allo har zuwa irin karatuka na zamani na nizamiya irin waɗannan. Don haka mun zo da malam tun ana kawo mu muna gyangyaɗi har muka fara biyo 'yan islamiyya, kuma har ta kai ina tukuwa malam da kaina na zo wannan wuri, mu zo watan tun ana cikin gari kenan. Don haka yau gashi da kaina na zo, kuma in Allah ya soya da zan ci gaba da zuwa har illa ma sha Allah. Kuma ina fata har 'ya'yanmu da jikokinmu su ci gaba da su gada su gaba da yi, kamar yadda ɗan gidan wancan bawan Allah wanda ya ba da naira 6,000 kamar yadda malam ya bayani, kuma yarsa ta ba da naira 60,000 hallau ita ma na gina wannan masallaci, na gina wancan masallaci da malam ya faɗa a baya a can wuri. Don haka kuma muna addu'a ga waɗannan zuriya su ma da dukkan waɗanda suke taimakawa addinin Allah da waɗanda za su bibi bayan su, Allah ta'ala ya riko da hannunmu gaba ɗaya. Don haka a madadin Sheikh Abdulwahab Hassan da iyalansa da kuma makarantar Imam Hassan, wata tsohuwar aminiyar wannan makaranta ce, Imam Hassan Islamiyya. Imam Hassan Islamiyya su ne aminan waɗannan makaranta na farko-farko. Don haka ɗaya da kuma makarantar Imam Hassan da kuma al'ummar musulmai gaba ɗaya, malam ya ba da saƙo na gudunmawa naira 50,000. Wannan 50,000 kuma ba wai transfer ba ne, ba cek ba ne, ba abin nan ba ne, kuɗi ne kashi ne gashi a hannu. Malam ya bayar ya ce a zo da shi. Muna fata in Allah ya so ya kai mu kuma baɗi za mu zo da abin da ya ninka haka, ya ninka, ya ninka, ya ninka haka. Allah ta'ala ya sa mana albarka a kaiwar mu da komowar mu gaba ɗaya. Malamin mu Malam Hamza Umar, babban malamin mu na Jahun, limamin Jahun, ya gabatar da kasida masu matuƙar muhimmanci. Muna fata da Allah a yi amfani da nasihohin da malam ya gabatar, dan nasihohi ne masu tsada ƙwarai da gaske. Da kuma malamin mu da ya gabatar da ita ma muhadara ɗazun nan, gashi nan a tsaye kusa da ni, shi ma nasiha da ya mana nasiha ce kayyima jiddan. Kuma da Allah mu ƙoƙari kara bayani tare muke ta shi daga Kafin Hausa. Ga gudunmawa ta naira 50,000.
Assalamu alaikum. To gaskiya na ji daɗi da gaske tun zuwa ne mai wa garin nan da mu muke zuwa. Kuma Allah ji kare malam gari ya kuɗi da su yayan sun abu da sa'ali da yana kan nan. Kuma akwai daga da za ka kafa Hausa kuma ne ina kuma da tunan aka kafa Hausa. To abu da suke. Da wanda a gaskiya su tura su da su. Wanda gaskiya sai ya kuma Allah ya sa ta dore kenan kuma. Na gode, Allah ya barka, Allah ya
Allah ya ƙara rayuwa albarka.
To al'umma, ga alkali ya zo ya gabatar da jawabi a madadin mahaifinsa a Sheikh Abdulwahab Hassan Kafin Hausa, wanda na san tsaran malam ne, ma'ana sa'an malam ne a karatu kuma ɗaya sha ma da shekaru, sannan kuma aminin malam ne, sannan abokin malam ne wajen gudanar da aiki na abin da ya shafi addini, wajen karantar da al'umma gaba ɗaya, ba wai mata kaɗai ko maza kaɗai ko yara kaɗai ko manya kaɗai ba, a dukkanin kowanne mataki na ainihin wato ɗan adam. Ya bayar da gudunmawarsa ta naira 50,000 kamar yadda Alhaji Sha'ibu mai gida a Zara ya ba da naira 50,000. Wannan 50,000 da ya fitar a aljihunsa, Allah ninninka masa gurbin da ya cire. Allah ya sa ya amfana ranar gobe kiyama a cikin aljanna. To yan uwa, yanzu ne ƙofa a buɗe take ta gudunmawa da taimako. Ko dai mu ɗawa Alayi Muhammadu Sanusi, shi ma ya ba da naira 1,000 a matsayin taimako da gudunmawa ta sadaka jariya. Shi ma ya ce ya shiga cikin wannan akawun ɗin da ba a rufewa, akawun ɗin da baya zama dormant in muku ta bature, akawun ɗin da kullum alat yana shiga, ba za a ce babu ne. Kowa ya ba da abin da zai iya bayarwa na gudunmawa. Akwai wanda na ambata ɗazu a baya, iyalan Alhaji Sabu ɗan Gyatin sun ba da kuɗi naira 20,000, amma ta akawun, ba wai kuɗi a hannun kamar yadda wannan kuɗin yake a hannuna ba.
Allah ya saka ma kowa da mafificin alkhairi. Na'am. E dama ɗazu abin da ya sa mana ambaci wata mace daga cikin matan, dan kar matan su ce an bar su a baya. Ai mata a gaba suke wajen taimakawa addini. Idan mun koma tarihin kafuwar musuluncin ma, mace ce ta ba da gudunmuwar da ba wanda ya ba da irin ta har yau da ake magana. Da haka mata ginshiƙai ne wajen taimakawa addinin musulunci. Fatanmu shine Allah ya ba su ƙwarin gwiwa da iko. To ga Alaramma Malam Iliman masallaci na kamsalawat na Juma'a ya ba da kuɗi naira na gugan naira har 500. Allah ya saka mata alkhairi, Allah ƙara rayuwarsa albarka. To, abu na gaba shine za a ci gabatar da ajanda abin da yake a tsare, amma 'yan agaji da sauran aminan makaranta ko 'yan kwamiti za su ɗauki buhu ko leda su kewaya cikin iyayenmu mata da sauran al'umma, mai taro, mai sisi, mai kwabo, kowa ya jefa ɗaya ga cikin wannan asusun na samun ladan da baya yankewa ko baya karewa. Allah ya saka da alkhairi. Ga wata bai Allah ta ba da kuɗi naira 200. Allah ya mata albarka. Allah ya mata gurbin abin da ta shirya a cikin aljihunta.
Allah ya saka Malam Musa da alkhairi bisa wannan kaddamar da gidauniya da ya gabatar a yanzu. Sai abu na gaba shine gabatar da sauka.
Karima Abdullahi. Khadija Adamu. Maryam Yunusa. Khadija Sa'ad Ibrahim. Rashida Ɗanladi. Adama Dauda. Rukayya Muhammad. To alhamdulillah, babban limamin gari Allah saka da alkhairi. Insha Allah yanzu kuma za mu kira na'ibin limami Malam Sama'ila, shi ma ya gabatar da alluna ga ɗalibai 10. Malam Sama'ila, bismillah. Hafsat Isa. Hassana Muhammad. Walida Muhammad. Zakiya Sa'ad Ibrahim. Bilkisu Ibrahim Alkali. Ummi Malam Sani Ustaz. Asma'u Zakarai. To alhamdulillah, Malam Sama'ila Naibi, Allah saka da alkhairi. Yanzu za mu kira Alarama Malam gidan masallaci, shi ma ya gabatar da allunan sauka ga ɗalibai guda 10. Maimuna Garba. Maryam Ahmad Sarki. Rukayya Umar. Zainab Muhammad Manu. Umma Ibrahim Alkali. To alhamdulillah, malam Allah ya saka da alkhairi. Yanzu kuma insha Allah za mu kira Alarama Malam Ibrahim Ya zo ya gabatar da alluna ga ɗalibai biyar. Sakina Ibrahim, Sajida Sa'ad Ibrahim, Hawa Yawu. To alhamdulillah, yanzu kuma insha Allah za mu kira Malam Abbas Harba Tsohuwa, shi ma ya gabatar da ba da alluna ga ɗalibai biyar. Malam Abbas in yana kusa, bismillah. Malam Abbas Isa in yana. To shikenan, insha Allah yanzu za mu kira mai girma Sarkin Harbo ya gabatar da alluna ga ɗalibai guda 10. Mai girma Sarkin Harbo, bismillah. Maila. Aisha Muhammad.
Shi fa wanda ya kamata yake kira sunan wannan, shi ya kamata ya ɗauko alluna. In ya ɗauko ya
Khadija Madaki. Aisha Isa. Sadiya Garba. Umma Garba. Fatima Garba. Maryam Adamu. To, alhamdulillah, yalla bai, Allah saka da alkhairi. Sannan kuma insha Allah za mu kira Honorable Vice Chairman na Jahun Local Government, shi ma ya gabatar da alluna ga ɗalibai, ga sauran ɗalibai insha Allah.
Kuma shi taimaka mai da
Sadiya Magaji. Rahama Adamu Bako. Zainab Muhammad Mido. Abdulrahman Sunusi. Abbas Bala. Sayyidi Malam Sabo. Alhassan Muhammad. Abdullahi Muhammad Usman. Salihu Ahmad Gada. Ismail Ahmad Gada. Ibrahim Adamu. Ibrahim Mikaila. Hassan Alhassan Ahmad. Sani Yusuf.
Allah ya taimake ka. Allah ya taimake ka bai.
Sai gabatar da darasi da za a yi wa ɗalibai daga bakin alalan Malam na iya, Malam na iya da zai fito domin ya gabatar musu darasi. Malam na iya, muna gayyatar sa ya zo ya ba ɗalibai darasi.
Janye wayar ka, ja wayar kai.
بسم الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Za ku amsa ne fa.
بسم الله الرحيم.
Za ku amsa ne fa. Da ƙarfi fa.
سورة فاتحة الكتاب مكية وهي 7 آيات.
Kaga samu waje ɗaya ka tsaya, za mu daidai wannan ba Allah. Abin da za ka yi, kamata za ka je ka tsaya, sai ana jin magana. Bi tashi.
بسم الله الحمد لله رب العالمين.
Sai ka gudu samu tsakiya a nan wajen.
Ba su bari ba ai.
Da
الرحمن الرحيم.
ka
مالك يوم الدين.
maza da ko ƙara baya da Allah.
إياك نعبد وإياك نستعين.
Ya da Allah. Nan ƙara gaba.
اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم. سورة البقرة مدنية و285 آية. بسم الله الرحمن الرحيم.
Ka zo za a ɗaya bayan ɗaya.
Eh?
Ko za a ɗaya bayan ɗaya.
Ba hawa dai.
ألف
Idan ko za a ɗaya bayan ɗaya aka
Aka ce hauka?
لام ميم.
zama da ba ko yan iska.
Babu, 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 babu ka tambayi miji.
To yan iska ne ma?
ذلك الكتاب لا ريب فيه. هدى ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون. الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون. والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون. أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون.
Assalamu alaikum.
Alhamdulillah, Allah saka malam da alkhairi.
Ɗan mu can, ɗan mu can. Sai ka yi wani abu akan tsarin aiki ko kuma ba tsarin aiki ne.
قال رب هب لي من لدنك ذرية طيبة إنك سميع الدعاء.
Dan yo ba.
فنادته الملائكة وهو قائم يصلي في المحراب
من الله وسيدا وحصورا ونبيا من الصالحين. قال رب أنى يكون لي غلام وقد بلغني الكبر وامرأتي عاقر. قال كذلك الله يفعل ما يشاء. قال رب اجعل لي آية. قال آيتك ألا تكلم الناس 3 أيام إلا رمزا. واذكر ربك كثيرا وسبح بالعشي والإبكار. وإذ قالت الملائكة يا مريم إن الله اصطفاك وطهرك واصطفاك على نساء العالمين. يا مريم اقنتي لربك واسجدي واركعي مع الراكعين. ذلك من أنباء الغيب نوحيه إليك وما كنت لديهم إذ يلقون أقلامهم أيهم يكفل مريم وما كنت لديهم إذ يختصمون.
Kai.
صدق الله.
Allah saka da alkhairi.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Yan kwariya.
ألف لام ميم صاد. كتاب أنزل إليك فلا يكن في صدرك حرج منه لتنذر به وذكرى للمؤمنين. اتبعوا ما أنزل إليكم من ربكم ولا تتبعوا من دونه أولياء قليلا ما تذكرون. وكم من قرية أهلكناها فجاءها بأسنا بياتا أو هم قائلون. فما كان دعواهم إذ جاءهم بأسنا إلا أن قالوا إنا كنا ظالمين. فلنسألن الذين أرسل إليهم ولنسألن المرسلين. فلنقصن عليهم بعلم وما كنا غائبين. والوزن يومئذ الحق، فمن ثقلت موازينه فأولئك هم المفلحون. ومن خفت موازينه فأولئك الذين خسروا أنفسهم بما كانوا بآياتنا يظلمون.
Allah ya saka da alkhairi. A mai karatu ta gaba Hafsa a Fatima.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ربنا آمنا بما أنزلت واتبعنا الرسول فاكتبنا مع الشاهدين. ومكروا ومكر الله والله خير الماكرين. إذ قال الله يا عيسى إني متوفيك ورافعك إلي ومطهرك من الذين كفروا وجاعل الذين اتبعوك فوق الذين كفروا إلى يوم القيامة. ثم إلي مرجعكم فأحكم بينكم فيما كنتم فيه تختلفون. فأما الذين كفروا فأعذبهم عذابا شديدا في الدنيا والآخرة وما لهم من ناصرين. وأما الذين آمنوا وعملوا الصالحات فيوفيهم أجورهم والله لا يحب الظالمين.
Hajiya, idan kun bayar ku ɗan yo baya.
إن مثل عيسى عند الله كمثل آدم، خلقه من تراب ثم قال له كن فيكون. الحق من ربك فلا تكن من الممترين. فمن حاجك فيه من بعد ما جاءك من العلم فقل تعالوا ندع أبناءنا وأبناءكم ونساءنا ونساءكم أنفسنا وأنفسكم ثم نبتهل فنجعل لعنة الله على الكاذبين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. واذكروا الله في أيام معدودات، فمن تعجل في يومين فلا إثم عليه، ومن تأخر فلا إثم عليه لمن اتقى. واتقوا الله واعلموا أنكم ويشهد الله على ما في قلبه وهو ألد الخصام. وإذا تولى سعى في الأرض ليفسد فيها ويهلك الحرث والنسل، والله لا يحب الفساد. وإذا قيل له اتق الله أخذته العزة بالإثم فحسبه جهنم ولبئس المهاد. الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإن أردتم استبدال زوج مكان زوج إحداهن قنطارا فلا تأخذوا منه شيئا أتأخذونه بهتانا وإثما مبينا. وكيف تأخذونه وقد أفضى بعضكم إلى بعض وأخذن منكم ميثاقا غليظا. ولا تنكحوا ما نكح آباؤكم من النساء إلا ما قد سلف. وبناتكم وأخواتكم وعماتكم وخالاتكم وبنات الأخ وبنات الأخت وبنات الأخ وبنات الأخت وأمهاتكم اللاتي أرضعنكم وأخواتكم من الرضاعة وأمهات نسائكم وربائبكم اللاتي في حجوركم وربائبكم اللاتي في حجوركم من نسائكم اللاتي دخلتم بهن، فإن لم تكونوا دخلتم بهن فلا جناح عليكم وحلائل أبنائكم وحلائل أبنائكم الذين من أصلابكم وأن تجمعوا بين الأختين إلا ما قد سلف، إن الله كان غفورا رحيما.
Kaga Rabi, nan a dan buɗa suna dan shigowa ta nan, a dan gyara nan gurin suna shigowa ta nan. Dogo, mata suna dan shigowa ta nan, a dan buɗe musu ƙofa.
وبناتكم وأخواتكم وعماتكم وخالاتكم وبنات الأخ وبنات الأخت وبنات الأخ وبنات الأخت وأمهاتكم اللاتي أرضعنكم وأخواتكم من الرضاعة وأمهات نسائكم وربائبكم اللاتي في حجوركم وربائبكم اللاتي في حجوركم من نسائكم اللاتي دخلتم بهن، فإن لم تكونوا دخلتم بهن فلا جناح عليكم وحلائل أبنائكم وحلائل أبنائكم الذين من أصلابكم وأن تجمعوا بين الأختين إلا ما قد سلف، إن الله كان غفورا رحيما.
Kaga Rabi, nan a dan buɗa suna dan shigowa ta nan, a dan gyara nan gurin suna shigowa ta nan. Dogo, mata suna dan shigowa ta nan, a dan buɗe musu ƙofa.
الأرض بعد إصلاحها ذلكم خير لكم إن كنتم مؤمنين. ولا تقعدوا بكل صراط توعدون تصدون عن سبيل الله من آمن به وتبغونها عوجا. واذكروا إذ كنتم قليلا فكثركم وانظروا كيف كان عاقبة المفسدين. وإن كان طائفة منهم آمنوا بالذي أرسلت به وجهك فاصبر حتى يحكم الله وهو خير الحاكمين. وقال الملأ الذين كفروا من استكبروا من قومه لنخرجنك والذين آمنوا معك أئتنا أو لا تعودن في ملتنا. قال ولو كنا كارهين. الأرض بعد إصلاحها ذلكم خير لكم إن كنتم مؤمنين. ولا تقعدوا بكل صراط توعدون
واذكروا إذ كنتم قليلا فكثركم وانظر كيف كان عاقبة المفسدين. وإن كان طائفة منكم آية بالذي أرسلت به وجاءت فليؤمن فاصبر حتى يحكم الله والله خير الحاكمين. وقال الملأ الذين كفروا استكبروا من قومه لنخرجنك والذين آمنوا معك أتأتينا أو لا تعدوا في الأسواق. قال ولو كنا فاعلين.
بسم الله الرحمن الرحيم. ووقعت الواقعة ليس لوقعتها كاذبة خافضة رافعة خافضة رافعة وكشفت الجبال بسا فكانت هباء منبثا والانطلاق وعدا ثلاثة وأصحاب المشأمة ما أصحاب المشأمة الساعة أصحاب الكافرون أولئك الأولين التي هي طول الأولين وقليل من الآخرين.
وكان ذلك على الله يسيرا. يا أيها الناس قد جاءكم الرسول بالحق من ربكم خيرا لكم وإن تكفروا فإن لله ما في السماوات والأرض وكان الله عليما حكيما.
Mama Sani!
صدق الله العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الله لا إله إلا هو ليجمعنكم إلى يوم القيامة لا ريب فيه ومن أصدق من الله حديثا. كما لكم في المنافقين فئتين والله أركسهم بما كسبوا أتريدون أن تهدوا من أضل الله ومن يضلل الله فلن تجد له سبيلا. ودوا لو تكفرون كما كفروا فتكونون سواء ولا تتخذوا منهم أولياء ولا نصيرا إلا الذين يصلون إلى قوم بينكم وبينهم ميثاق أو جاءوكم حسرت صدورهم أن يقاتلوا قومهم ولو شاء الله لسلطهم عليكم فلقاتلوكم فإن اعتزلوكم فلم يقاتلوكم وألقوا إليكم السلم فقد جعل الله عليهم سلطانا مبينا.
Ana ɗagawa ai ba a kaiwa ake. Idan Allah ba hankali a tokara bi hankali da Allah.
صدق الله العظيم.
Mai karatu na gaba Sani Yusuf.
بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أنزلنا إليك الكتاب بالحق لتحكم بين الناس بما أراك الله ولا تكن للخائنين خصيما واستغفر الله إن الله غفور رحيم. ولا تجادل عن الذين يختانون أنفسهم إن الله لا يحب من كان خوانا أثيما. يستخفون من الناس ولا يستخفون من الله وهو معهم إذ يبيتون ما لا يرضى من القول. كفار. وإذ قال إبراهيم رب اجعل هذا البلد آمنا واجنبني وبني أن نعبد الأصنام. رب إنهن أضللن كثيرا من الناس.
Kai na Salihi ne. Kai ina Salihi? Ina Salihi ne?
Kana ina zo?
Ha?
Mala ya zo ya wuce.
A ban gani ba wallahi. Salihi!
Cewa
Ni ba ban ga Salihi ba.
Wannan yan biyar biyar ɗin na sha ruwa a hanya. Ina Salihi? Wannan yan biyar biyar ɗin na sha Ina Salihi ne?
Kana ina zo?
Ha?
Mala ya zo ya wuce.
A ban gani ba wallahi. Salihi! Ni ba ban ga Salihi ba fa. Ya zo ya watsa ba. Ya zo ma.
ربنا إنك تعلم ما نخفي وما نعلن وما يخفى على الله من شيء في الأرض ولا في السماء. الحمد لله الذي وهب لي على الكبر إسماعيل وإسحاق إن ربي
Wai na Salihi?
رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي ربنا وتقبل دعاء. ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. ولا تحسبن الله غافلا عما يعمل الظالمون إنما يؤخرهم ليوم تشخص فيه الأبصار. صدق الله.
Ke ubanki.
Hajara Alkaka Hafsat Isa ma saukan nan gata nan.
A garin mu na Harbo Zadil Ma'ad mun yi wa Allah godiya. Saukar Qur'ani yau muke saukar littafi bai ɗaya.
Na ji har da Karima Alhaji Dogon Dorai namu.
Ga mu nan,
Kana har da Amina Abdullah na iya a cikinmu.
ga mu nan,
Na yi ba da lahama na lura har da ke saukar mu.
ga mu nan.
Na ga Ummi Muhammad Sajida Malam Sa'adu gata nan.
A garin mu na Harbo Zadil Ma'ad mun yi wa Allah godiya. Saukar Qur'ani yau muke saukar littafi bai ɗaya.
Ya Ummi Umar Abiya Isa na ganta.
Ga mu nan,
Jummala Muhammad Amina Alƙali na ganta.
ga mu nan,
Maryam Ahmad Sarki Uba da akwai sunanta.
ga mu nan.
Gashi har da Khadija, wato Khadija Abdul Aziz gata nan.